Masoya Annabi, ku zo mun daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Kai na kira makagin ruhi da sirrin zuciya, ai ta da ɗani na tanarkewa don kairil anbiya. Duk bugun numfashi a zani Allah bai ɗaya, lamarin da na ɗauko ka haskaka min zuciya. Allah kai salatin adadin wanda babu shi gurin kairil alami na Allah sadar da shi. Iyalai da sahabbai masu kwalli da tagomashi da sharifiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
A yayin hijabin Annabi dan sirri ta ma'azzama, ruhi wankenke farin cikin bayi Fadima. Assalamu alaiki ya sirrin ɗaha mukarrima, a amsa man dan jinin Annabi ya bakuraishiya. Assalamu alaiki ya silan dukkan arziki. Assalamu alaiki ya sadiqa ki ɗauki. Assalamu alaiki ya mai kama da ma'aiki. Fa'iƙa dan Annabi ki zo a gare mu sharifiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Rahamar kowa in ta amince an yarda, jinin annabta diyar ma'aiki ya sajida. Amincin Allah a gunku ya tabbata sayyada, kuma komai wallahi da ku na yo tutiya. Duk wani girma, matsayi, daraja ai duka ta kuce, sansanin rahama mai saita duk wanda ya firgice. Bayi ku kauce ga diya wahidin Zahara uce, dukan arziki alkhairi ne gunta na aliya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Kun ga dai ma'asuma da manzan mu take kama, tafiya, magana, ayyuka, shiru ko kuma zama. Har sahabbai rikicewa suke dan tsabar kama da ta doso, babu bambanci da kairil anbiya. Maganin dukkan ciwo na nasa a shigo da ni, masoya ne suka zo dan shugaba a tuna da ni. Wallahi na san kin sani sai ya daki lamani, matattaran albarka kuce da su sai Rabiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Sai da yardan ku ake zantarwa fa'iƙa alima, mai cikar kyau makurar mukamatu ma'azzama. Komai kika yo daidai baki da alƙalami Fadima, rakib da atib ba su aiki akan ki sharifiya. Babu alƙalamin da zai rubuta ta kamila, ina zai fara sa'annan ina zai kammala. Sun gajiya tun farko a cikin kogin fallala, sun narke babu su wane su rubuta sharifiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Kai a karo ladabi za mu je mu gaida sharifiya, ‘yar asali tsokan jikin ma'aiki ba Kuraishiya. Inda sauta ta sai ta koma da rana safiya, su ne arzikin kiya masu turan duk duniya. Mai darajan darajoji taskan ma'aiki shugaba na dan asadillahi a ƙara ni na je gaba. Ko da yaushe ganin ku karye mun wuya mahabuba, gidan da babu wuya na zo ayi mun bakuraishiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Kayan Allah na Annabi to na Annabi nata ne, mai mana ɗan wuta aljanna an shaida aikinta ne, da ta maida sai shiru dan gaba ɗaya nata ne, gidan da ke yanta bayi dare da rana safiya. Sai da yardansa Allah ke yin dukkan agaji, aljanu da mutane dabbobi don ku tsaya ku sallamawa gare su shine samun duka agaji. Allah ka ƙara mun san su ko za ta fashe zuciya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Ya jama'a mu dage da ƙaunan Na alima kogin haske ta uku ce ga ta a fadan Fadima. A ƙara mun baiwa sayyada har ilhama. Ta huɗu har ta biyar alamun ce mun bakuraishiya.
Masoya Annabi, ku zo mu daga tutar ƙauna, gidan Ahlul Baiti za mu gaishe da sharifiya.
Kowa ya so shi abun so, wallahi shi ne dace.
Ƙarshen zance.
Sansa babban sutura na ce da su waraka ce.
Ƙarshen zance.
Ga mai wadata nasara, marashi waraka ce.
Ƙarshen zance.
Ina masoya, ku fito, wallahi mun yau dace.
Ƙarshen zance.
Sansa san Allahu haka na gani a rubuce.
Ƙarshen zance.
Kullum salati ke mar safiya da maraice.
Ƙarshen zance.
Duk juyin zamani yayinsa ake yayi wuce.
Ƙarshen zance.
Kafin ya zo ake ta faɗi safiya da maraice.
Ƙarshen zance.
Cikin kowane littafi shugaba ya yi fice.
Ƙarshen zance.
Gagar masana su sani ya wuce a haddace.
Ƙarshen zance.
Kafin saka